Ayin haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan littafi na Ar-Rahiqul Maktum, bahthun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wa salam. تاليف فضيلة الشيخ صفي الرحمن المباركفوري رحمه الله تعالى. Wannan littafi sunansa Ar-Rahiqul Maktum. Menene fassararsa da Hausa? Ar-Rahiqul Maktum bahasun fi siratin nabawiyya. Ar-Rahiqul Maktum yusqawna min rahiqin maktumin. Daga nan ya samo sunan littafinsa. Amma menene ma'anan tambayan da nake yi kenan? Kun san wannan sura halata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, tana daga cikin surori masu kalmomi gagarabadau wajen tafsiri. Aha. Da iqtarabat as-sa'atu wan shaqqa al-qamar, da wan najmi idha hawa, da makamantansu, saboda surori ne masu wasu dunkulallun kalmomi. Ar-rahiq shine kanshi, al-maktum wanda aka yunke. Me yake nufi da yunkewa? Shine kullum yana buga misali domin mutane su gane. Jos irin na da exotic, in ka samu exotic wanda ya haɗu irin na da, idan ka kurɓa ka kurɓa ka kurɓa, kana babba aka baka irin na kwalin nan haka, idan ka kurɓa in ka je ƙarshe mai kake ji? Za ga wani lokaci bayan ka ajiye ka ɗauka ka girgiza ka sake kurɓa, kuma kai ka san ka shanye. Lokacin da kake kurɓa za ka rinka jin wani ƙanshi na da ya fi ba da wannan ƙanshi akan na yanzu. Mafiya yawa ire-iren waɗannan jus masu tsada ko waɗanda aka inganta su, mafiya yawa idan mutum ya shanye to sai ya sake ɗaukan abin kuma sai ya ji kamar na ƙarshen ya fi daɗi. To wannan shine ake kiransa al-maktum, wanda yake yunƙaƙƙe, wato kamar wanda aka sanya masa hatimi a ƙarshe. Saboda haka duk lokacin da ka zo da wannan jus ɗin nan kana sha, da farko zuwa tsakiya ba za ka ji kamar daɗinsa ba sai idan ka je ƙarshe. To kai ka ce na ƙarshen nan shi yake da daɗi. Shi yasa wato ya yi amfani ne da kalma ta balaga domin ya gwada cewa tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yadda kasan turare mai ƙanshi ne, wanda ko sha kai baka da matsala, ko shekawa kai baka da matsala, ko fetsawa kai baka da matsala, ko shinshinawa kai baka da matsala, ko shafawa kai baka da matsala, saboda ar-rahiqul maktum ne. Sannan sunan malamin Safiyur Rahman. Menene Safiyu? Suna ne tacecce. Inna Allaha safa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima istafa yattafi, Allahu yattafi min almala'ikati rusulan wa min an-nas. Al-istifa zaɓe, tace abu, yadda ka san rariyan tata irin na matan da ba irin na matan yanzu ba. Yanzu kan kamun mana ta tafi kuwa, ina ganin kamar haka ake dama shi daga inji kawai haka za a dama. Amma na da in aka ce rariyan tata daban ne. To daga nan ne aka samo Safiyu, akwai Safiyullahi, akwai masu sa Safiyuddini, to shi Safiyur Rahmani ne. Saboda fasaran ka taki zaka ce kaman Abdullahi ne, Abdurrahmani, saboda Ar-Rahman Suna ne daga cikin sunayen Allah mafi daraja, mafi kyawu. Don haka ana yin idafa zuwa ga wannan suna domin neman albarka. Sannan al-mubarak, wannan already mun riga mun sani mubarak, mubarak. Sai dai da aka ce furi, su da yarensu ne na indiyanci haka suke haɗawa. Mansuru Furi, Mubarak Furi, Shaharas Furi, haka dai sukan ƙara da furi ɗin nan, yarensu ne na indiyawa. Eh, yanzu kamar misali a zo a ce wane ne wanda za a hada, wace kalma ce ake hada ta da ɗan larabci larabci haka? Abashe? Eh, abashe, abashama? Abashama kenan. Eh, abashe ai Abbas ne ko? To, abashe. Ina jin bare bari ne suke faɗa ko? Abashe. Ko Filani ne? Eh, ta yi Filani ba su da sha. Ina ganin bare bari ne suka bata sunan abashe. To ana iya samun kwatankwacin matukan bai bata ma'ana ba. Al-Mubarak Furi daga Mubarak ne. Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi rahimahullah ta'ala. Na'am, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna kan bayani dangane da wato yankuna na tsage-tsagen Larabawa, zuriyan da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito. A yau darasinmu na biyu za mu tashi daga inda Mala yake cewa fa amma Himyar fa ashharu butuniha, amma kabilan Himyar mafi shaharan wato cikkunansu, wato in ka je an ce maka kabila aka ce cikin kabila da larabci butun don jam'i ne na batan, shine za a samu kabila mutum ɗaya sai ya ja gayya, to duk wanda ya ja gayya na kiransa batan. Eh, saboda haka idan baka da mata da yawa, baka haifi 'ya'ya da yawa, baka samu jikoki da yawa ba, to za a kira ka batan, ba za a kira ka ciki ba, sai dai a kira ka mai yatsa. Wani ma ba mamaki gashi zai tashi ya zo kawai ya tafi. Amma batan wato zuriya ba ta yanke ba, shi karan kansa ma gayya ne. To shine aka ce mafi shaharan butuniha akwai Kuda'a, kabilan Kuda'a. Wa minha daga ciki aka samu Bahara wa Bali wal Qain wa Kal wa Utra wa Wabara. Sannan na biyu aka samu As-Sakasik, wa hum Banu Zaid bin Wa'ila bin Himyar, ya'yan Zaid bin Wa'ila bin Himyar. Wa luqiba Zaid, an yi laƙabi ma Zaid da kalman As-Sakasik, wa hiya gairu Sakasik Kinda, amma wannan Sakasik zuriyan ba fa zuriyan kabilan Kinda ba, wanda ta fito ta Kinda za mu samu nan gaba. Al'atiya fi Bani Kahlan, wato wanda za su zo nan gaba a cikin ainihin Banu Kahlan. Sannan na uku akwai Zaidul Jamhur. Zaidul Jamhur wa minha Himyarul Asgar, daga gare su aka samu kabila mai suna Himyarul Asgar wa Saba al Asgar wa Hudur wa Zu Asba. To kun ga yana kawo mana sunan kabilu. Wato abin da malam fa yake so mu yi, wai mu haddace sunayen kabilun ne. Saboda me? Saboda nan gaba zai fada, zai ce kabila kaza ta zo shekara kaza ta karɓi musulunci, kabila kaza an ta fama da ita, wani dan kabila kaza, to ba sai ya ɗauko maka tushen abin ba. Ya riga ya gama maka shimfiɗa. Eh, waɗannan suna cikin al'arabul ariba. Eh, larabawa ne waɗanda suke al'ariba. Kafin mu je al'arab al-mutariba, su ne ainihin wato yankin al'adnaniyuna. Sai ba, wa amma Kahalan fa ashharu butuniha, amma ita karan kanta kabilan Kahalan, to ita ma an samu kashe-kashenta kamar haka. Akwai Hamdan, kabilan Banu Hamdan, wa Alhan, wal Ash'ar, wa Tayi, wa Madhij, wa min Madhij Ansun wa Naqa. Madhij.
Wa Lakam, da kabilan Lakam, wa min Lakam aka samu Kinda, wa min Kinda, daga kabilan Kinda, Banu Muawiya wa Sakun wa Sakasi. Anan ba za mu bata lokaci wajen ba da tarihi ba, saboda zai cinye mana lokaci. Ba don haka ba da za mu kawo misalai na waɗansu ɗaiɗaikun mutanen kabila, yadda waɗansu suka taimaka wajen yaɗa musulunci da wanda suka taimaka wajen rusa musulunci. Eh, to amma zai ɗauka mana lokaci shi yasa. Sannan da kabilan Juzam wa Amila wa Kaulan wa Ma'afir wa Anmar wa min Anmar Khas'am wa Bajaila wa min Bajaila Ahmad wal Ab Abdu Shanu'a, wanda annabi ya ce akwai wani annabi yana kama da mutanen kabilan Abdu Shanu'a. Mun karanta wannan hadisi a nan masallaci. Wa min al-Aus wal Khazraj, to kaji wanda ka saba ji. Al-Aus wal Khazraj ina suka zauna? A birnin Madina. Nan gaba za mu samu. Wa Khuza'a, su kuma Khuza'a ina suka zauna? Akwai Khuza'a, akwai Banu Bakar, wanda a dalilin su aka yi Fathu Makka. Saboda haka riƙe wasu kabilun yana da muhimmanci a riƙe sunayensu. Wa auladu Jafna muluku Sham, sai auladu Jafna, ‘ya'yan Jafna waɗanda suke muluku Sham, su ne sarakunan Sham al-ma'rufuna bil gasasina, wanda ake kiransu wato al-gasasina bi ali gasa. Sarakuna ne da suka shahara, waɗanda suka shahara. Kamar yadda a nan Najeriya zaka ji ana ce Fodiyawa, Fodiya, Fodiyawa. Sannan kuma a Zazzau zaka ji ana ce Mallawa, haka ne ko? Akwai zuriyan Mallawa, akwai na Katsinawa a cikin sarakunansu, haka dai. Wa hajarat Banu Kahlan anil Yaman, Banu Kahlan su sun yi hijira sun bar Yaman. Wantasharat fi anha'il jazira, suka watsu a ɓangarori na jazirar Larabawa, tsibirin Larabawa. Yuqalu, ana cewa kanat hijratu mudamihim, dalilin hijiransu, ƙauransu ya kasance ne qubaila sailil arim, kafin wato a yi sailil arim. Sailil arim shine babban dam ɗin nan wanda Allah ya ba da labarin sa Qur'ani na mutanen Saba. Fashilat tijaratuhum, a lokacin da kasuwancinsu ta ainihin watse, lidagadin Ruman, saboda matsawar Rumawa, wa saitaratihim, da yadda Rumawa suka mamaye ala tariqit tijara albahariya, suka mamaye hanyoyi na kasuwanci amma na ruwa. Ba za su iya shigo Sahara su yaƙe su ba, sai suka toshe can. To tunda ba a shiga ba a fita ta nan, to sai suka rasa yadda za su yi su zauna. Sannan kuma wa ifsadihim tariq albar, da kuma yadda suka ɓata hanya na tudu, ba da itilalihim, bayan Rumawa sun mamaye bila da Misr wa Sham, wato sun mamaye ƙasar Misr da take Afirka da kuma ainihin wani ɓangaren Sham da take gefen wato tsibirin Larabawa. Wa yuqalu, ana cewa a cikin tarihi, bal innahum hajaru ba'da sail, walan suka ce sun yi hijira ne bayan an yi wannan ambaliya na dam din. Hina halaka alharsu wan naslu, lokacin da wato cimaka suka halaka, wan naslu da dabbobi. Ba da an kanat tijara qad fashilat, bayan kasuwancin su ta lalace, wa kanu qad faqadu kull wasa'ilil ay, su ɗin nan sun waye gari sun rasa duk hanyoyin rayuwa. Wa yu'ayyiduhu siyaqul Qur'an, kamar yadda ya zo a cikin suratu Saba aya ta 15 zuwa ta 19, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimalin kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'aradu. Shine laifin su. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, mutanen Saba fa a wajen zaman su akwai aya, inji Allah, saboda Allah ya musu duk ni'iman da suke buƙata, ga hanyoyin kasuwanci, sannan kuma ga dam. Kawai tsakanin dutse da dutse suka samu suka yi hikima da suka toshe wajen, sai ya kasance ruwa yana taruwa, sai su buɗe shi ɗan kaɗan yadda suke buƙata. To saharan kawai sai ta koma lambuna ko ina.
Aka wayi gari jannatani an yaminin wa shimali, manya-manyan gonakai guda biyu hagun da dama. Wasu malamai sun ce jannatani fassara ce na ainihin gonakai wanda kowane guda ɗayansa ba a san kadadansa ba. Kun san irin gonakanmu a nan daga nan zuwa Bauchi, gonakan da zaka gani hagun da dama duk kame-kame ne. Wata gona ce zaka same ta hekta 100. Eh? Hekta 100 how many kilometers? Mil nawa ne hekta 100? Ina hekta 1 shine filin ƙwallo? Filin ƙwallo ɗaya da rabi ne? Wa ya fi? To daga nan zuwa abin nan, amma idan ka je waɗansu ƙasashe, misali, ƙasar Malaysia, daga Kuala Lumpur, idan ga Kuala Lumpur shine headquarters su, misali anguwan Gombak, idan ka kama hanya, ka ce za ka tafi Firak ko wani waje makamancin wannan, za ka ga gonakai hagun da dama na kwakwan manja. Kamar yadda ake faɗa mana, an ce tun zamanin ko Sardauna ko Shagari ne aka ba su irin kwakwan manja. Saboda haka sai da suka wayi gari yanzu Najeriya ma sai sun je can su sayo manja. Gwarai da gaske, ai manjansu ma daban ne. Saboda haka karin yi ta mahaukaci daga nan zuwa Bauchi kaga kilomita 100 da wani abu. To za ka 200 da wani abu ba daga nan zuwa Bauchi, daga Misau ne zuwa Bauchi 100 da wani abu haka ne. Saboda daga Gaɗau zuwa Bauchi kilomita 200 da kusan 40 ne. Yasa in ka zo visit daga Bauchi za a yi maka lissafin kilomita 240 times 2, 480. Saboda haka in kai Farfesa ne kowane kilomita guda ɗaya naira 1000. Eh, kowa ya kai kullum sai na sai. Eh, to kaga kilomita, kamar dai kilomita 100 haka ko 100 da wani abu. Wallahi hagun da dama za ka ga zallan gona ce ta kwakwan manja. Saboda haka bakin hanya tun daga nan har kilomita wajen 100, amma can zurfinsa wallahu alamu. Kwakwan manja da kake gani, saboda haka su idan za su yi sukan yi da gaske ne. To amma waɗannan 'yan gonakai namun nan, a waɗannan kayan kame-kame ne. Eh, kame-kame ne. To Allah ya sanya mana albarka a ciki. To kwatankwacin haka ne, a ce daga nan za ka yi tafiya kilometers masu yawa, jannata ne an yaminin wa shimalin, kulu min rizqi rabbikum. Eh, washkuru la. A ka'ida kenan, idan ka ci ka gole, in ka ci baka gole ba, sai Allah ya gwada maka aya. Sai sa ka ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci arzikin Ubangijinku. Yanzu duk wani manomi abin da yake nomawa idan zai ci wallahi ba wayonsa ba ne. Eh, haka ma mai kiwo, haka ma lan kasuwa, ai ba wayonka ba ne. Ubangiji ta'ala ya ce ga Ubangiji wanda yake mai gafara, baldatun tayyiba wa rabbun gafur. To mahallu shahid namu baldatun tayyiba, gari ne wanda yake mai tsarki. Malaman tafsiri suka ce babu kuda a garin, babu sauro a garin. In ka ɗauko kuda ko kuma kuɗin cizo daga wani waje ko ƙwarƙwata, to kafin ka shiga garin wannan iskan da yake buga ka kawai zai kashe wannan abin. Saboda Ubangiji ta Allah ya ce baldatun tayyiba, ya ce wa rabbun ghafur, da kuma Ubangiji mai yawan gafara. Suna ta sabo amma Allah ya ƙyale su. To amma da suka kauce sai Allah ya ce mai fa baldannahum bi jannatayhim jannatayn zawatai ukulin kamtin wa atlin wa shay'in min sidrin qalil zalika jazainahum, saboda zaluncin da suka yi. Allah ya canza musu abincinsu da kowane irin abinci kaɗan za ka ci ka ɗora ruwa kai, amma sai abinci ya koma goriba da giginya. Eh, goriba da giginya da me? Eh, ai babu tsada ma, tsada ma ba sai ka ci ka koshi ba za ka sha tsada. Ko kuma kanya, Kanya akwai nama a ciki. Eh, sai dai magariya. Magariya, magariya kuma iri biyu ne, mai zaƙin ma na yara ne, shi wancan na kura kuma maganin bacci ne. Duk da ci yake da shi. Shi ne Allah ya canza musu da wannan saboda zaluncinsu. To wannan saddul arim ɗin da ya fashe, walan suka ce dalilin da ya sa ya daɗa rikita wajen ya zamo sahara kenan. Saboda ya halakar da mutane da yawa, ya tarwatsa mutane da yawa, ruwa yana ta bin su. Kaga wanda ba su tsere da wuri ba an halakar da su. To dalilin da ya sa suka tarwatsa kenan. Wala garwa in kanat hunaka adama taqaddam. Mala ya ce ba mamaki idan ya kasance a can din bayan wannan akwai munafasa baina butuni kahala, akwai wato gasa, shine munafasa. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. In aka ce munafasa shine gasa baina butuni kahalan, a tsakanin wato cikkuna na zuriyan kahalan, wa butuni himyar, da kabilun da suka fito daga ainihin Himyar, addat ila jala'i kahalan, wanda a ƙarshe kai ga jala shine wato janyewan kahalan. Faqad yushiru ila hadha, yana ishara zuwa ga wannan baqa'u Himyar ma a jala'i kahalan, wato wanzuwan kabilan Himyar da kuma janyewan kahalan. Wani lokacin an samu kabilu guda biyu, to in ɗaya fi ƙarfin ɗaya dole ɗayan su hakura. Ko a gari ana samun haka, mutane za su yi faɗa da wanda yake gefe, to da zaran abu ya dawo hannunsu su ya su kuma sai su yi faɗan cikin gida, haka ne ko? A cikin gida kuma sai ya sake faɗa. To waɗannan kabilu kenan. Wa yumkinu taqsim al-muhajirin min butun Kahlan ila arba'ati aqsam. Har ila yau zai yi mu kasa masu ƙaura daga kabilan Banu Kahlan zuwa ga ɓangarori guda huɗu. Na farko al'ad. Wa kanat hijratuhum ala ra'yi sayyidihim wa kabirihim. Hijiransu a bisa ra'ayin shugabansu ne kuma babbansu Imran bin Amru Muzaiqiya. Fasaru yantakiluna, suka wayi gari suna ciruwa min biladil Yaman, a ƙasashen Yaman, su zauna a nan su tashi su je can. Wa yursiluna ruwa, suna tura jagorori masu musu bincike, su ne arruwa, arra'idu. Annabi ya faɗa cikin hadisi da ya tara kabilansa daban-daban a farkon manzanci akan dutsen Safa, me ya ce musu? Yace inna ra'ida la yakzibu ahla. Yace jagora fa baya ƙarya wa mutanensa, amma banda jagororin yanzu. Eh, jagora na gaskiya baya ƙarya wa mutanensa, saboda ko ba daɗe ko ba jima za a gane ƙaryansa. To kun ga shugabanninmu na siyasa da na sarauta da sauransu da za su gane wayo, gara ma su rinka ɗan yin wayo haka, amma ƙarya kai tsaye wannan bai dace da su ba. Annabi ya ce inna ra'ida la yakzibu ahla. To jam'in ar-ra'id shine ar-ruwa. Eh, jagorori za su je su ko abu su zo su yi bayani. To haka suka yi ta yi, sun masaru ba da zalika ila shimal, sa'an nan sai waɗansu su suka je arewa wa shar, waɗansu suka je gaba. Wa haka tafsilul amakin allati sakanu fiha. To ga bayanin wuraren da suka zauna a tsibirin Larabawa ba da rihila nihaiyan, bayan tafiyansu ta ƙarshe. Wannan fa duk tun kafin a aiko manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nazala Imran bin Amru fi Uman, shi ya sauka a Uman, wannan ƙasa akwai ta yanzu, sai dai ƙasan ba ta da yawa. Wastautanaha huwa wa banu, shi da ‘ya'yansa suka zauna, wa hum azdu Uman, su ne ake kiransu Larabawan Uman, kuma za ga yanayin jikinsu ma daban ne. Wastautanat Banu Nasr bin al-Az Tahama, su kuma wato Banu Nasr bin al-Az suka zauna a Tahama ko Tuhama ko Tihama. Wa hum azdu Shanuwa, su ne ake kiransu Larabawan azdu Shanuwa. Yasa annabi ya ce Annabi Isa alaihi salam ya yi kama da su. Kwarai da gaske a lokacin da yake ba da labari. Na'am. Wa atafa Sa'alabatu bin Amru Mudaiqiya Shi kuma Sa'laba bin Amr Mazaiqiyya, atafa shine mala, ya karkata nahwal Hijaz, ta ɓangaren Hijazi, fa qama baina Sa'labiyya, ya zauna a tsakanin kabilun Sa'labiyya wa Ziqar, tsakanin yankin Sa'labiyya da Ziqar. Walamma kabira waladuhu, lokacin da ɗansa ya girma, wa qawiya rukunuhu, wato rukuninsa ya ƙarfi, sara nahwal Madina, shi kuma ɗansa ya gangara ya je birnin Madina. Fa qama biha wa sawtanaha, ya zauna a wajen, ya maida ma wajen wajen zama. Wa min abna'i Sa'laba, to daga ƴaƴan Sa'laba hada aka samu al-Aws wal Khazraj ibn Harisa bin Sa'laba, ƴaƴan Harisa bin Sa'laba, wato zuriyar mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fata ana bina. Eh, wa tanaqala minhum Harisa bin Amru, sannan kuma Harisa bin Amru shi kuma yayi ta ciruwa, wa huwa Khuza'a wa banuhu fi rubu'il Hijaz, wato da shi da ƴaƴayensa wanda ake kiransu wato ainihin Khuza'a. Akwai Banu Khuza'a, akwai Banu Bakar, kamar yadda muka faɗa. Fi rubu'il Hijaz, a yankuna na ainihin Hijazi, hatta nazalu bi Marri Zaharan, har suka sauka a Marru Zaharan. Marru Zaharan yana nan tsakanin Makka da Madina. Har yanzu ka je wajen akwai sunan wajen yana nan. Marru Zaharan. Sun maftatahu alharam, sa'annan kuma suka sai da suka dangana da haramin Makka suka buɗe. Wa ajalau sukanaha aljarahima, to kun ji suka kori mutanen da suka samu aljarahima, Jurhum, inda suka zo da ƙasan Yemen. Saboda haka wannan ya gwada Makka a da akwai waɗanda suka zauna aka kore su, waɗansu suka mamaye. Shi yasa ko a yanzu a tarihin garuruwan Najeriya ko na jihar Bauchi, akwai waɗanda suka zo sannu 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 suka samu wata kabila suka danne ta suka mamaye ta. Yanzu sai ka samu garuruwa da yawa, in an ce maka ainihin kabila kaza su suka kafa garin, ina suke? Babu ko ɗaya, duk sun bata, ko an kore su ko sun ƙare. Eh, ba zan buga misali ba don kada in haɗa rikici. Eh, na'am, amma mutum na bibiyan tarihi to zai iya samun bayani akan haka. Wannan kenan. Wasara Jafna bin Amru ila Sham, shi kuma Jafna ya koma ɓangaren Sham, fa kama biha huwa wa banu, da shi da ƴaƴayensa suka zauna a wajen. Wa huwa Abul mulukil gasasina, shine ainihin baban sarakunan algasasina, don daga kansa aka samu sarakuna masu yawa. Nisba ila ma fil Hijaz. Al-Gassan, Banu Gassan, Gassan ɗin nan wani ruwa ne wanda yake zaunan ne, shi yasa ya samu wannan suna a Hijazi, yu'rafu bi Gassan. Kanu kan nazalu biha awwalan, sun sauka a wajen qabla intiqalihim ila Sham, tun kafin su je Sham, sai kuma Allah ya sanya albarka cikin zuriyar suka yi ta shugabanci. Wandammatil butunu sagira ila hadhihi alqaba'il fil hijra, an samu waɗansu ƙananan ƙabilu waɗanda suka haɗu da waɗannan wajen ƙaura ila Hijazi wa Sham, zuwa ga yankin Hijazi da kuma Sham. In aka ce Hijazi, wajen Makka da Madina kenan da Najd. Misal Ka'ab bin Amru wal Harith bin Amru wa Auf bin Amru. Sai Lukham wa Juzam, kabilar Lukham da Juzam, intaqalu ila sharqi wa shamal, sun je ta ɓangaren gabas da arewa. Wa kana fil Lakhmiyina, a cikin al-Lakhmiyina akwai Nasr bin Rabi'a, Abul Muluk al-Munazara bil Hira, su kuma shine baban sarakunan da suke Hira, wato jikokin Annabi ya taɓa rubuta musu abin nan, wasiƙa, wasiƙun Annabi ilal muluk, zuwa ga sarakuna. To za mu ambaci wannan kabila a ciki. To shi yasa ake son a kiyaye, a haddace abin da za a yi haddacewa. Sai Banu Tayi saru ba'da masiril Ard, su kuma bayan Azzawa sun tafi sai suka bi bayan su na hawa shimal, suka je ta arewa. Hatta nazalu bil jabalain, suka sauka waɗansu duwatsu guda biyu a Ja wa Salma, wa qamu hunaka, suka zauna a wajen, hatta urifal jabalani bi Jabali Tay, har aka kira duwatsun Jabalu Tay, Ma a cikin yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam za mu zo kan wannan. Sai rabi'an, na huɗu, Kinda, shine Alkindi. Kunshen nasaba na wanda ya zauna wajen Alkindi. Nazalu bil Bahrain, so sun zauna a Bahrain, yanzu ƙasa ce ta musamman. Bahrain ƙasa ce ta musamman. Sun matarru ila mugadaratiha, sa'an nan sai suka buƙaci barinta. Fa nazalu bi Hadramaut, suka sauka suka koma Hadramaut. Hadramaut kuma yankin Yaman ne, har yanzu Hadramaut tana nan. Walaqu hunaka ma laqu bil Bahrain, suka haɗu da abin da suka haɗu da ki a Bahrain. Saboda haka sun nazalu Najadan, shine sai suka tsallaka suka ce Najad. Najad, yankin Najad. Mu da Hausa muna ce Jidda, Jidda, amma Jidda tana da faɗi, tunda har wata ƙasa ma sun shiga. Wa kanu hunaka daula kabira, wa kawwanu hunaka, suka kawwana a can ɗin daula kabirati sha'an, ko daulatan kabirata sha'an, daula wanda ta yi tasiri ainun. Walakinnaha, sai dai problem ɗin shine sar'ana ma faniyat, nan da nan ta lalace, wa zahabat atharuha, gurabenta duk suka lalace. Zaman dauloli daban-daban a duniya ai sun abin nan. Ko a nan ka zo ƙasan nan kana tambaya, akwai dauloli daban-daban. Kafin daular Katagum, kafin masarautar Katagum, za ka samu akwai dauloli daban-daban, yaƙe-yaƙe iri daban-daban shine ya laƙume su, ko yaƙe-yaƙe na Kanem Borno, ko kuma yaƙe-yaƙe na ainihin daula Faudawiyya, daula Sokoto. Na to wa hunaka kabila min Himyar, akwai wata kabila a Himyar, ma ikhtilafin fi nisbatiha ilai, akwai saɓani wajen jingina wannan kabila zuwa ga ainihin al-arabul ariba, wa hiya Quda'a, su ma ana kiransu Quda'a. Hajarat al-Yaman, wanda suka kaurace ma Yaman, suka yi hijira, wa tawtanat badiyata Sammawa, suka je suka zauna a Sammawa. Ina ne Sammawa? Min masharifil Iraki, a cikin yankin ƙasan Iraki. Akwai wani malami a Sammawi, da Attijani ne as-Sammawi, sai ya wayi gari as-Sammawi Attijani a Shi'i. Shi ne wanda ya rubuta littafi Sun Mahtadaitu. To ƙasan Iraki ne, saboda haka garin yana nan wani ƙauye. Za ku ji waɗansu garuruwa, wato a cikin tarihi a da ana ce manya-manyan garuruwa ne, amma yanzu ka je garin sai ka raina garin, sai ka raina garin. Yanzu aka ce Kukawa, Kukawa headquarter ce ta ainihin abin nan Kanem Borno, Kukawa daga Zargamu. To amma yanzu in ka je za ka ga alama, yanzu ka kwatanta su da Maiduguri ina tafi, ko Potiskum ko kuma Damaturu, balle Gashuwa da Unguru. Haka ne, kamar yadda ake ce Yayu, ita ma wata daula ce ko babban abu na, amma in ka je Yayu, gidajen Yayu akara makallawa sun wuce guda 8. Ina ganin sai na je Yayu nan ne tukuna zai. Amma wani ya bani labari ya ce akwai Yayun da, akwai na yanzu, haka ne? Akwai inda da aka zauna da inda kuma yanzu aka zauna. Kaman ka kama hanya ne zaka tafi Liman Katagum ne ko ina ne, warai da gaske akwai inda zaka je ka ga shiri na fada daban-daban, inda aka ce wani galadima ya taba zama a wajen. Amma ba lokacin rani ba, ko lokacin rani zaka shiga wajen sai kai a hankali. Da yake kun san mu kasan nan ba ma kiyaye tarihi, amma waɗansu ƙasashe gyarawa suke yin, suka gyara sai su kange wajen, in suka kange wajen sai su ɗan ƙawata shi, su yi ko hotel hotel ko wuraren cin abinci ko wuraren shaƙatawa. Yana daga cikin hanyar samun kulinsu. Amma mu tun da muka samu man fetur sai muka sake komai. Yanzu man fetur din ma kuɗinsa kana ci ne?
Subsidy din ma da aka yanke aka je aka tara, wani airport can za a je a gyara, kai kana nan kana fama da talauci. Shi yasa anya muslim muslim ko za a sake? Ashe akwai baki, akwai magana a bakunan kuke. Allah ya kyauta. To, mu dawo kan darasin namu. Hajarat al-Yaman wastawtanat badiyat as-Sammawa min masharik al-Iraq, wato a yankin Iraki. In ka ji masharif ana nufin yankin ƙasashe. Wastawtana ba'd butuniha, waɗansu daga ciki sun zauna masharifa shimal ta ɓangaren arewa wa shamalai alhijaz, kuma da arewa, wato arewacin jaziratul arab. Alhijaz shine Hijazi. To a nan ƙasa ya kawo mana dogon bayani. Kun san wannan fa ya ɗauko wa wani littafi ne, amma sai da ya rairaye ya taƙaita. Yasa ya ce mana unzur litafsili hadhihi alqaba'il wa hijrati wa hijra ko wa hijratiha, ya ce ka duba bayani dalla dalla akan waɗannan kabilu da hijiran da suka yi. Nasabu ma'addin wal yaman al-kabir, da jamharatun nasab, da al-aqdul Farid, qala'idul juman, nihayatul i'rab, tarikh ibn Khaldun, saba'iq adh-dhahab wa kitab al-ansab al-ukra, da sauran littafai daban. Wa ma kutiba an tarikh al-arab qabla al-islam, da tarihin da aka rubuta na larabawa kafin zuwan musulunci. Wa ikhtalafat al-masadiru, sai dai kuma reference din akwai saɓani, ikhtilafan kabiran fi ta'yin zamani hadhihi al-hijrat. A bayyana maka cewa daga shekara kaza zuwa shekara kaza su an riga an wuce wannan, ba zai yiwu ba. Wala sabila ila al-batt fi hadha al-mawdu, babu hanyar da za a yanke hukunci kat akan wannan, shine al-batt. Wa kad asbatna ma tarajjaha indana, mu mun tabbatar da abin da ya tabbata ya rinjaya a wajen mu ne, ba da idaratin nazar fil qara'in wal malabisat, bayan mun jujjuya nazarin mu fil qara'in a cikin alamu wal mulabisat da abubuwan da suke da alaka da wannan. Dama a tarihi haka ake yi. Yanzu aka tone rami, aka tone rami, an je kaman gaba uku ko huɗu, sai aka tono wani kwano. To akwai masu ilimin bincike, in dai har an tono wajen gaba a ce uku ko huɗu aka tono wani kwano, to akwai na'uran da za a je a sa zai gwada wannan kwano mai yawa kai shekara 300 ko wani abu. To nan ake gane cewa waɗansu sun taɓa zama a wajen ko waɗansu sun bi wajen. In ka tambayi mutanen da suke a yanzu, su ba su da wannan labari. Shi yasa a da mutum ya je wani waje yana tono a jeji ko ana masa huda ko zai tone abun nan, sai ya tono akwati da kuɗi a ciki irin na da, zinare da azurfa. Saboda mutum yana da dukiya ya rasa yadda zai yi, sai ya tone rami ya saka. Wannan shi ake kiransa a rikazi. Idan babu suna ko da suna an kasa ganewa, an kasa gane wane ne, to a tsarin musulunci arziki ne Allah ya baka, sai ka kasa kashi biyar, ka ɗauki kashi ɗaya ka ba da zakka, sauran kuma ka ci halak malak. Shine rikazi. Amma yanzu in ka je ka sayi wata gona ko ka sayi wani gida, sai ka je ka rushe, bayan ka rushe shikenan ka zo kana gyarawa, kawai sai aka samu akwatin daloli, to da me shi? Ko babu mai shi? Yanzu ko naira ka samu za a iya gano mai shi. In ka tambaya wane ne asalin mai gidan, in baka gwada mai ka samu ba, kana ce to Allah wane ne asalin mai gidan, sai ya ce maka ai wannan asali gidan Alhaji Aminu ne. Wani Alhaji Aminu? Eh, dan masanin Azare. Ya ce ai gidansa ne, ya sayar da gidan. To ya zo a sami Alhaji Aminu, kai kuwa akwai gidan ka fa da muka saya da abu na, eh lalle kuwa, amma gidan nan ba nawa ba ne, na wani ne na saya. Wane ne? Yana nan a kofan baba na kofan gabas. Sai a je a samu, sai a ce eh ai wane ai ya riga ya rasu, amma dai waɗannan su ne zuriyarsa, ƴaƴayensa ta abin nan, to kuɗin nan nasu ne. A ƙwarai da gaske. Amma in aka yi ta nema ba a samu ba, to ka tsinci dami a kala. Eh, amma yanzu za ka je kale a gona ka tsinci dami?
Ai ko a daɗin ma a ce masu gona sun manta dami, dami su kutum. Dami fa mudu nawa ne dami? A kai baka zauna a ƙauye ba. Eh, ina jin mudu 30 da nawa ne damin da, ko kuma kun manta ne? Eh, to muna nufin kwano irin namu haka ne. Ai eh, na'am. To wannan kenan. Shi yasa ya ce wallahu alam bisawa. Saboda haka ba kowane abu ne za mu bi ƙididdiga mu ce tabbas abu kaza shine exactly kaza ba a tarihi. Dama na riga na fada, in dai ba ayan Qur'ani ce ta tabbatar ba ko hadisin annabi ne ya tabbatar ba. Wa hunaka qabila ko to mun wuce wajen. Wa amma al-arabu al-musta'riba, amma kun ga Laraba wanda aka larabtar da su, fa aslu jaddihim al'ala, babban kakansu na sama, wa huwa sayyiduna Ibrahim alaihi salam, shine Annabi Ibrahim, shine kakan waɗannan Larabawa al'arab al-musta'riba, amma shi ba balarabe ba ne. Min biladil Iraq, asalinsa ya fito daga yankin ƙasan Iraki ne, shi yasa aka ce Iraki da Larabawa da wanda ba Larabawa ba. Min madinatin yuqalu laha, Annabi Ibrahim ya fito ne daga wani gari ko birni a can da wanda ake kira Ara, ala shati'il garbi, a bisa gefen gaci na yamma min naharil Fura, daga ainihin wato korama na Alfura. Wannan koraman Furat ɗin nan inda aka yi tsakanin Kuwait da Iraki, inda aka yi rikici. Bil qurbi min al-Kufa, kusa da birnin Kufa, wato ainihin ƙauyensu yake. Wa qad ja'at al-hafariyat, haqiqa abubuwan da aka tono sun zo, wa tanqiba, da abubuwan da aka binciko, bi tafasila wasi'a, da bayanai yalwatattu an hadhihi al-madina, dangane da wannan birni, amma yanzu babu birnin. Wa an usrati Ibrahim alaihi salam, da kuma zuriyan Annabi Ibrahim, an samu labari ƙarin bayani a kansu. Wa anil ahwali diniyya, kuma an fahimci halaye na addini wal ijtima'iyya da na zamantakewa fi tilkal bilad, a waɗannan ƙasashe, amma kusan yanzu babu su. Wa ma'lumun, kuma sananne ne, anna Ibrahim alaihi salam, kusan Annabi Ibrahim maji daɗin Allah, hajara minha ila Haran, ya bar garinsu da aka haife shi ya koma Haran aw Harran aw Harran, wa minha ila Falastin, daga nan ya je Falastin. Saboda haka Falastin ɗin nan da ake magana, wato tsohon gari ne, tsohon gari ne tun zamanin Annabi Ibrahim, yau shekara nawa? To amma me yasa musulunci bai da gwamnati? Me yasa ake shan wahala? Wallahi saboda sake hanyar musulmi. Shi yasa ake fuskantar wulakanci iri daban-daban. Mu karan kanmu muna musulmi ba mu da gaskiya. Don idan aka ce za a yi dogon bincike ne ma, wallahi wani limamin sai an cire shi. Eh, in aka ce za a yi dogon bincike ne, wani alaramman ba zai ja aya ba. In aka ce za a yi dogon bincike, wani ɗan agajin ya ga uniform ɗinsa za a yi. Eh, to problem ɗin yana daga gare mu. Ubangiji ta'ala ya riga ya faɗa, duk wanda ya kauda kai an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Gaskiya laifin daga gare mu ne. Amma Falastin da ake magana tsohon gari ne, kuma na annabawan Allah, tunda sun zauna a wajen. To wannan ya gwada ashe mutumin da ya bar garinsu ya tafi wani waje ya je ya zauna bai yi laifi ba. Allah ta'ala ya baka dama ka yi hijira ka je inda za ka samu natsuwa. Kuɗi kake nema, Je ka inda zaka samu kuɗi. Ilimi kake nema, je ka inda zaka samu ilimi. Matsayi kake nema, je ka inda zaka samu ainihin matsayi, amma ban da tsiya. Sai dai su kuma a siyasance ran da ka dawo kuma sai su ce kafir garin. To sai ka san yadda zaka sasanta da su. Amma ba laifi ba ne a ce wai dole sai ka zauna a mahaifanka, ba lalle ba ne. Musulunci bai ce haka ba. Tunda duk inda kake zaka bauta wa Allah. To lokacin da ya zo Falastin, fattakaza qa'ida li da'watihi, sai ya riki wajen a matsayin headquarter ga dawansa. In aka ce qa'ida ana nufin headquarter. Wa kanat lahu jawlatun fi arja'iha, yana da yawace yawace a sansanin Falastin bangarorinta, tunda birni ne mai birane. Wa arja'i ghairiha min albilad, da bangarori daban-daban na sauran garuruwa. Wa fi ihda hadhihi aljawlat, a irin wannan zagaye-zagayen ne ata Ibrahimu alaihi salam, Annabi Ibrahim kawai sai gaki ya zo ala jabbarin min aljababira, ya zo kan wani jabbiri daga cikin sarakuna, kawai ya je garinsa by mistake. Wa ma'ahu zawjatuhu Sara, tare da shi akwai matarsa na Sara, wa kanat min ahsanin nisa, ita kuwa tana daga cikin mafi kyawun mata. Saboda haka duk wanda ya ganta sai ya rikice. Eh, ana samun mata haka. Yasa an akwai ko a islamiyya ne ko wannan an ganta sai ya rikice, to ta rinka sa niqabi. In ba haka ba alarama ba za ka ba da karatun yadda ya kamata ba. Saboda kyawu wato rabo ne na Allah. Kuma kamar yadda masu nazari suke faɗa, mafiya yawa sai ga 'ya'yan gidan talakawa sun fi kyau. 'Ya'yan gidan masu kuɗi kuma zai gansu yadda wani ikon Allah, haka Allah yake yin hukuncinsa. Saboda haka Annabi Ibrahim tare da matarsa kyakkyawa ce, garin leke-leke, ashe sarkin kuma mazinaci ne. Saboda haka ya riga ya baza mutanensa, duk inda aka ga kyakkyawan mace sai an kawo masa. Alhali annabi ya riga ya fala, da mace mai kyau da marar kyau duk abin guda ɗaya ne. Eh, duk babu wani bambanci. Saboda haka in kana aure da mummunar mata, don kaga kyakkyawar mata ka ta daga maka hankali. Ba mamaki ka samu kyakkyawan matan ma kuma ƙazama ce. Na, wannan fa wani wa'azi ne. Wa kanat min ahsanin nisa fa arada zalika al-jabbaru an yakida biha. Shi kuma wannan jabbiri sai ya so ya yi mata makirci, ya yi lalata da ita. Walakin sai dai, walakin Sara da'at Allah ta'ala alai, sai dai Nana Sara ta yi addu'a. Ta yi addu'a a kansa, faraddallahu kaidahu fi nahri, sai Allah ya mayar da makircinsa a kirjinsa. Nan mala ya kawo mana taƙaice ne. Domin lokacin da aka zo, shi bai san yaya dawan garin yake ba, ya je da'awa. Ita za ta yi wa mata, ki kuma zai yi wa maza. Eh, kuma wannan ya gwada in dai zaka je da'awa kai wata 2 wata 3, to kamata ya ka ɗauki iyalinka. In ko ba haka ba ka yawaita dawowa. To kai dan tirani. Eh, dan tiranin da ya je watanni 6 ko watanni 3 a wani gari ka bar matanka da 'ya'yanka, wannan adalci ne ko zalunci ne? Tunda mai dawa ma an ce masa ga abin da zai yi, saboda gudun fadawa cikin halaka. To da fadawa suka zo suka ba da labari wa sarki ce a karkato su, aka karkato su. Ya tambaye ki wannan fa, to dama wani ya riga ya tsegunta masa. Ya ce in ka ce matarka ce to kashe ka zai yi. Amma idan ka ce ‘yar uwarka ce to zai nemi haɗin kanka, zai nemi ka taimake shi. Da aka zo aka tambaya Annabi Ibrahim ya ce eh, ‘yar uwarsa ce. Kun san wannan yana ɗaya daga cikin abin da Annabi Ibrahim ya ce in ya je gaban Allah yana tsoron tsayuwa a gaban Allah. Duk da kasancewa ya ji waye mai kamar wanka ne, to ina kai maƙaryaci, rikakken maƙaryaci. Ɗan siyasa kake ko kuma wani shugaba.
Allah ya kyauta. To da suka je ya tambayi wannan fa, ya ce ‘yar uwata ce. Ya ce a kai abokina, gaskiya ina son ‘yar uwankan nan, ina son ta kaza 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 kaza. Ya ce to ai kullum muna tare da ita ko ba mu da rabuwa da ita. Ya ce za ku rabu yanzu. Kawai da ya alamansa sai aka raba su. To amma tun da ya koyar da ita shine sai ta yi ta addu'a. Sun je sun zauna sun keɓance da sarkin, har ya zo ya dab jikinta ya taɓa ta, amma sai shokin ya kama shi. Ka ji addu'an manya. Kawai ya ji gigigigigi, ya ce ke an yi lafiya kuwa? Ya sake taɓa ta ya ji gigigigi, ya ce maza ku buɗe ƙofa, kada ta ƙarasa da shi. Ku buɗe ƙofa. Ya ce kai, ya ce wannan da kuka kawo mini, ya ce gaskiya, ya ce ba mutu aljana ce. Ya ce aljana ce, ya ce akwai wani abu a jikinta, amma dai tun da kyakkyawa ce kuma da abin nan, ni ba na ce a kashe ta ba. Shi ne ya ɗauki baiwa, ya ce ga wata baiwa nan na yaba hankalinta, sai ma dai na ganki a natse, tun da dai ban samu biyan buƙata ba, sai kenan. Kun san wani lokaci sarakuna haka suke, wata rana suna kan tsini, wani lokaci kuma suna kan shimfiɗa mai kyau. Ba sarakuna kawai ba, har da shugabanni, musamman masu fawa a hannunsu. Mutum ya zauna kujera da kan sarki a bayansa, ka bi shi a hankali. Wallahi kuwa, in dai har zai zauna da kan sarki a bayansa, ka bi shi a hankali, don duk zaluncin da ya ga dama zai yi. Sai dai kuma ran da Allah ya sukutar da shi ya koma ƙasan kujeran, to wannan ne kuma ka gaishe sai ka tausaya masa. Saboda haka ya bata baiwa Hajar, ita wannan Hajar ɗin da ya bata, ita kuma sai ta zo ta ce wa mai gidanta ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Saboda haka ni kuma wannan baiwa na baka, tun da shekaru sun tura min, to ni na ganin zan baka wannan baiwa. Shikenan da aka ba da ya ba ta ba da baiwar, shi kuma Annabi Ibrahim ya karɓi baiwa hannu biyu. To fa kwatsan sai baiwa ta ɗauki ciki. To fa tun da ta ɗauki ciki, ita kuma wannan Saratu daman bata taɓa ɗaukan ciki ba. To fa shine fa aka samu matsala. Ai misali Alhaji Aminu mai wanke wanken gidanka ne. Eh, ai to misali a ce yanzu a ce matanka ba su haihu ba ko ɗaya, shike da sai ga mai wanke wanken gidanka, sai ɗaya matarka ta ce ni na ganin mai wanke wanken da ya kamata ka aure ta, mun riga mun saba da ita, mun yaba da hankalinta, kaza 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 kaza. Shikenan kawai sai ka aure mai wanke wanken gidanka. Da ka aure ta shekara ɗaya shekara biyu kawai sai gashi ta zo da ciki. To ban ba yi sa'a ba, waɗannan matan in ba karatu suka yi suka dogara da tauhidi ba, to sai sun yi sanadiyan kashe ta ma. Saboda abin da za su hanga shine ba san mai za ta haifa ba, balle ta zo ta haifi ɗa namiji. Wani abin mamaki, ita wannan Hajaran da aka ba da abin nan kwatsam an samu da mummunan saɓani tsakaninta da uwar gidanta. Uwar gidanta kuma uwar gijiyanta a da. Kwatsam sai ta zo ta haifi ɗa namiji, to nan ne fa abin sai ya dame ta. Amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya goyi bayan uwar gidan saboda me? Saboda mutumiyan kirki ce. Ai ita amaryan ta zo ta same ta ne. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Eh, Allah da kansa ya ba da umarni ma Annabi Ibrahim, da yake akwai wani hukuncin da yayi shi karan kansa Annabi Ibrahim bai sani ba. Aka ce ya ɗauki Hajar da ɗanta Isma'il da je kai su can Bakka ya ajiye su, a bar uwar gida ita kadai. Kuma abin da ya faru kenan. Ita ma ta yi ta addu'a saboda abin ya dame ta. Duk wanda bai taba haihuwa ba yana da wannan problem ne. Ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mata mala'iku suka yi mata albishir. Fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa. Aka yi mata albishir da ɗa bayan ɗa ɗin ma za ta samu jika, kuma kafin ta mutu duk sai ta gansu. Dun fasarar kenan. Kuma kafin ta bar duniya duk sai da ta gansu. Aka rarrashe ta. To na kawo mana wannan gurguje domin saboda malam ya dan tattakura, sai ya ce wa Arafa zalimu an nasara imra'atun saliha. Saboda haka wannan azzalumin sarki sai ya fahimci cewa lalle na nasara Mutumiyar kirki ce, kuma imra'atun salihatun zatu martabatin aliya inda Allah, tana da martaba maɗaukaki a wajen Allah. Fa akdamaha Hajara, shine ya bata Hajara, Hajar haka yake fada, Hajar. Mu muna ce Hajara, in ka je rubuta zaka sa ta'un marbuta, alhali babu ta'un marbuta. I'tirafan bi fadliha, yayi haka ne domin saboda ya daɗa jinjina mata, duk da kasancewa ya kasa lalata da ita. Aw khawfan min azabillah, ko kuma yayi haka ne domin jin tsoron azaban Allah. To a nan malamai sun yi fassara, in ka tabbatar ka yi barna, Allah bai fallasa ka ba, to kai wani gagarumin alheri. Misali, kai yaron shago, ana cikin zaman lafiya a shago, ka samu dama kawai sai ka sace miliyan 1. Yanzu fi sabilillahi miliyan 1 kuɗi ne ko ba kuɗi ba? Miliyan 1 dai ka sace miliyan 1, ka yi hidimominka, da gida bai sani ba, ko da ya zo lissafi aka yi ta bincike aka kasa gane yadda miliyan 1 bata. To lokacin da ka sace, daman kai ɗan ganganci ne, ko kana tare da ‘yan banzan abokai, ko kana ɗan kurkura. Ai mai kurkura ma mahaukaci ne ko? To sai shekaru suka maka yawa, sai Allah ya maka tsawon kwana har ka zamo abin nan, ka gane abin da kai a can baya fa, wato fa kayi barna, kayi kuskure babba. To amma tun da Allah bai kashe ka ba, bai ɗauki ranka ba, to kana da dama yanzu, kuma gashi kana da kuɗi da yawa. Mai yawa wancan mai gidan ka share shi kayi abin nan kawai, bayan waɗansu shekaru sai ka ce kai bari ka je ka bincika. Da ka je ka bincika sai baka same shi ba misali, aka ce ai ya rasu, matansa ma duk sun watse, ‘ya'yansa ma duk sun watse, amma gajiya tumansa tana nan ta tsufa. Ka je ka ga ɗakinta a wargaje menene, shikenan sai ka ce to bari ka waro miliyan 5. Da ba ka ci miliyan 1 ba, ka waro miliyan 5 tsakaninka da Ubangiji. Mai yiwa duk mutanen ma ba san cewa kai ka yi yaron ɗanta ko yaron waninta ba. Ka zo ka ware miliyan 5 ka ce a gyara mata waje, a yi menene, ka ɗauki mai kulawa da ita, za ka rinka ba da albashi. Kai kayi ne da manufan satan miliyan 1 ɗin nan da ka yi, tunda Allah bai fallasa ka ba a nan duniya, to kada a lahira a fallashe ka. Za ka biya da miliyan 5 da dabara. Sai ka yi aikin miliyan 5 domin Allah ya goge maka wancan. Saboda haka ko lahira aka je, nan ka kwashi miliyan 5 sai ka ce nan kuma na ba da, nan ka kwashi miliyan 1 sai ka ce nan kuma na ba da miliyan 5. Matsohuwa na yi kaza. Daman niyyanka already yana rubuce. To za ka samu sauƙi. Wannan na kawo misali ne, akwai misalai da yawa. Don haka tsohon ma'aikaci, in ka san ka yi zalunci, ka ci kuɗin mutane a da, ka handame kayansu na cooperative. Ina jin da Alhaji Mahadi dai bai shugabancin cooperative ba ko? Kun san cooperative na daɗin na akwai kaya sosai, wanda za a kawo shinkafa irin ta waje, ga madara, ga gesha, ga sadin, ga menene birjik. To idan ka san ka yi barna, to ka samu wani dunkulen abu wanda za ka yi, duk wanda ya ji zai ce kai wane fa ya yi ƙoƙari, to sai ka biya. In ka je lahira za ka ɗan samu sauƙi. Allah ya sassauta mana. Shi yasa a nan mala ya ce itirafan bi fadliha aw khawfan min azabillah wa wahabatha Saratu li Ibrahim alaihi salam. Shine na Nasara ita kuma ta ba da Annabi Ibrahim. To lamba ta biyu da ta uku bari mu karanta a gurguje. Al-ma'rufa abin da aka sani, abin da muka fada daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.